Ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, inji Ibn al-Qayyim. Minhum man yafhamu min al-ayati hukuman aw hukumayn. Akwai malamin da iyakar fahimtarsa zai gano hukunci guda ne ko hukunci biyu idan ya karanta Alqur'ani. Wa minhum man yafhamu minha asharata ahkamin aw akthara min zalika. Wani idan ya karanta wannan guri zai fahimci, zai samu har hukunci guda 10 saboda kaifi da kuma ƙarfin ilimin da Allah ya bashi. Wa minhum man yaktasiru fil fahmi ala majarrad al-lafzi. Wani iyakan fahimtansa tana tsayuwa ne akan lafazin Alqur'ani. Sai ce wa haza babun ajibun min fahmil Qur'an. Wannan wata ƙofa ce mai ban mamaki game da fahimtar Alqur'ani. La yatanabbahu lahu illa an-nadiru min ahli al-ilmi. Mutane kaɗan suke ganewa. Wato shi Alqur'ani wato kamar teku ne na ilimi, kowa da irin gwargwadon abin da yake kamfata. Saboda haka zaka samu malaman tafsiri kowa da irin bayanin da yake hikimar da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi kaza cikin Alƙur'ani. Zaka ga bayanin wannan malami ya saba ma wancan. Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake wato wannan gwargwadon yadda kyautar Allah ta kasance ga malami na fahimtar maganarsa, gwargwadon abin da malami ke iya bayani a littafin tafsirinsa. Yana daga hikimar gabatar da jihadi da dukiya akan jihadi da rai. Idan ka duba tafsirin al-Imam Mahmud bin Abdullah al-Alusi, al-Imam al-Alusi, akan ce al-Alusi, akan ce al-Alusi al-Baghdadi. Wannan malami mai tafsirin Ruhul Ma'ani yana daga cikin littafan tafsirai masu kyau ta sashin tace tatsuniyar Banu Isra'ila, domin duk wani labari da bai inganta ba, idan malamin nan ya kawo shi a littafin tafsirin Ruhul Ma'ani, to za ka samu ya kawo labarin ne don ya yi ɗaiɗaya da shi, ya yi bayanin rashin gaskiyansa. Matuƙan labari daga Banu Isra'ila ne, ba wai ya tabbata daga bakin sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Da babu shakka al-Imam al-Alusi yakan yi bayani a kansa. Malami ne salafiyul aqida, salafiyul aqida, sannan gairu muta'assibin li mazhabin rahimahullahu ta'ala. Malami ne da aka ce yana cikin jikokin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam al-Alusi yana cikin jikokin al-Imam al-Husayn radiyallahu anhu. In ka duba tafsirin Ruhul Ma'ani, mujallal na 7, shafi na 41. Wannan malamin bai daɗe da rasuwa ba, shekaransa 164 da mutuwa yanzu. Za a ce bai daɗe ba bisa la'akari da malamai da aka yi waɗanda suka riga shi fitattu, waɗanda suka rubuta tafsirai da suka shahara. Al-Imam al-Alusi shi ma tafsirinsa ya shahara, Ruhul Ma'ani. Yace la'alla taqdimul amwal ala al-anfus lima anna al-mujahada bil amwali akthara wuqu'an. Yace ta yiwu abin da yasa Allah ya gabatar da jihadi da dukiya akan jihadi da rai, saboda jihadi da dukiya ya fi tasiri, ya fi shiga cikin al'umma, ana buƙatar sa a kowane lokaci. Amma jihadi da rai fa ba kowane lokaci ake buƙatar shi ba, sai idan al'amura sun rikice kafin ake buƙatar jihadi da rai. Amma jihadi da dukiya fa, ana zaman lafiya ana buƙatar wannan jihadi, ana tashin hankali ana buƙatar wannan jihadi. Saboda haka muhimmancin jihadi da dukiya ya ɗara muhimmancin jihadi da rai, haisu la yutasawwaru al-mujahada bin nafsi bila mujahadatin bil mal. Yace ba ma yanda za a yi a tafi jihadi da rai sai an gabatar da jihadi da dukiya, ba zai yiwu ba. Saboda in za ka tafi jihadin ai dole ka nemi makami. Da me ake samun makami? Da dukiya. Ashe kaga kenan dukiya ce gaba akan jihadi da rai. Yace tartibu hadhihi almuta'atifat fil aya ala hasab alwuqu, fal jihadu bil mal li nahwi at-ta'ahhub lil harbi, thumma al jihad bin nafsi. Dukiya ce ake gabatarwa kafin a ce an kai ga jihadi na rai. Haka ma al-Imam Abu Abdullah Muhammad bin Yusuf ibn Hayyan rahimahullahu ta'ala, mai tafsirin Al-Baharul Muhit, mujallar na 4, shafin 242, ya ce taqdimul anfusi alal amwali litabayunil garabaini li'anna al-mujahidu ba'i'un fa akhara dhikraha tanbihan ala anna al-mudayaqa fiha ashaddu fala yarda bi bazliha illa fi akhir al-maratibi. Saboda idan mutum ya tafi jihadi, ciniki yake wa Allah.
Yana cinikin ransa ne ma Allah. To sai aka fara gabatar da abin da yake da sauƙi, shine ka fara ba da dukiya, sai idan abubuwa sun faskara kafin nan zaka ba da ranka. Wal mushtari